Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Malam, wanda yake zuwa muku a duk ranar Alhamis, wallafar Mai Dambu. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne inda ina dariya ƙasa-ƙasa, ganin na ki bashi amsa kawai sai na ji harshen shi cikin kunnena yana min tafiyar tsutsa. Ƙanƙame shi na ce, "Allah ni ma wani book ne Anty Kaltume ta bani, rayuwar aure a musulunci. A nan na ga yadda zan baka kulawa idan bani da tsarki. Don Allah ka daina min." A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Zari harshen shi yana shafa gadon bayanta yana hura mata iskar bakin shi ya ce, "Tun da haka ne zan duba miki wasu, nima ina da su, sai ki karanta yadda zaki ci gaba da bani kulawa kamar ɗan jariri ko haske na." Ɗago kai na yi ina kallon shi kafin na ce, "To na gode ruhi na."
Dariya na bashi ya ce, "Ruhinki kuma ai yana jikinki." Eh, na san da haka, a yanzu haka rayuwata ba za ta taɓa cika in babu kai ba, ko da ba na tare da kai, ba zan taɓa samun nutsuwa ba, har sai mun kasance a inuwa guda. Ko da misali ƙaddara ta shigo mana, tabbas rayuwarmu za ta zame abar tausayi ne, tunda zuciyoyinmu ɗaya, ruhinmu ɗaya. Idan baka tare da ni, gangan jikina ba zai taɓa moruwa ba, sai kana tare da ni. Tashi mu zaga garin Dubai. Na katse maganar ne saboda irin kallon da yake min. Cike da mamaki har ya fito wanka, ni ma na gyara jikina, ban saka jan baki ba, sai na saka lipstick. Muka fito, har wannan lokacin kallo na yake yana mamakin yadda nake zaro magana haka. Ji shi fa ya mayar da ni wata ƙaramar yarinya. Haka muka zaga garin Dubai da siyayya. Ƙarfe 4 saura muka dawo gida. Na gama gajiya. Watsa ruwa na na fito, shi ma ya shiga ya alwala ya izo ya gabatar da sallah. Ni ma kwanciya na yi saboda bacci da nake ji. Cikin ikon Allah bacci na yi sosai kamar me, sai ƙarfe 7:30 na tashi. Na ga yana zaune riƙe da Alkur'ani yana karatu. Yana kai aya ya ɗago kai ya ce, "Ki tashi ki ci abinci." Wanke bakina na yi na zo na ci na ƙoshi. Ƙarfe 8 da wani abu muna airport, lokaci na cika muka shiga jirgi. Ranar Monday da misalin 11 na safe muka isa London. Ban san haka garin yake da sanyi ba. Da sauri na koma jikin shi. Makale shi nai, shi kuma dariya ya yi min muka fito. Juyawa ne da niyyar komawa ya riƙe ni tam, fuskarsa ɗauke da dariya ya ce, "Da na ce ki saka rigar sanyi, me kika ce min? Mu je kawai. Ai nan da minti 5 mun isa gida." Haka muka fito ina rawar sanyi har muka shiga tasi zuwa railway. Daga nan aka kawo mu bus stop. Daga nan da ƙafa muka isa gidan. Kusan layi uku muka shige sannan ƙofar da zai shiga unguwarmu. Nan motar ta sauke mu. Ya biya kuɗin motar ya ɗauki akwatina. Ni kuma na ja jakar shi. Yana buɗe gidan na shige da mugun sauri. Ina neman maɓoya. Dariya na kawai yake yi saboda ya ga lokaci guda na rikice saboda sanyi. Gaba ɗaya na gigice sai rawar sanyi nake. Haƙorana na dukan juna. Lokaci guda tausayi na ya saukan masa. Rufe gidan ya zo ya yi ya zauna kusa da ni, amma ina lokacin na gama birkicewa. Cire min kaya ya saba ni a kafaɗa don ina mamakin yadda yake iya kinkima ta ba tare da ya ji wani nauyi na ba. Muna shiga ya yaye kyallen da ya lulluɓe gadon shi da shi. Kwantar da ni yayi, shi ma yayi ciki tare da cire kayan jikin shi. Bacci na yi sosai saboda ya kunna min room heater. Ban farka ba sai kusan 3. Da ke na san ba ni da tsarki, bargo na da na duƙunƙune ina rawar sanyi. Take lokaci guda na ji zuwa na bai da amfani. Kuka na saki saboda kowa ya san irin sanyin da ake yi har da ƙanƙara. Labulen window ɗinmu guda uku ne kuma masu kauri. Asalin ɗakin ma akwai inda ake hura wuta don ya yi ɗumi, amma hakan bai hana ni jin sanyi ba, ga kuma na'urar ɗumama ɗaki. Shi kuwa yana idar da sallah yayi addu'o'in shi da ya saba ya fita. Zama na ina kallon wutar da take ci a ɗakin. Bakin wutan na koma na zauna, hawaye masu zafi na sauko min. Jin motsin ana buɗe ƙofa yasa na juya ina kallon ƙofar. Rike yake da manyan jakar takardu da kuma wasu takardun. Ganin yadda nake zub da ƙwalla yasa yayi saurin zuwa gare ni. Amma abin takaici bai ji magana mai daɗi daga gare ni ba. Abin da ya fito bakina shi yasa yayi turus. Dan cewa ne, Daman ka kawo ni nan ne don ka kashe ni? Ai da ka faɗa min baka sona da ba zan damu ba da ka kawo ni cikin kabarina. Allah sai ya saka min, kuma wallahi ka maida ni inda ka ɗauko ni. Dan matukan na ƙara kwanaki mutuwa zan yi, ba zan iya zama a nan ba. Sakin kayan hannun shi yayi cike da mamaki ya ƙaraso inda nake, cikin fargaba ya durƙusa gaba da. Riƙe hannuna ya cikin sanyin murya ya ce, "Nana, kar ki ɓata mana farin cikin mu mana. Ki yi haƙuri, sanyin na ɗan lokaci ne, za ki daina ji. Ki yi haƙuri, ba zan so wani abu ya same ki ba." Na san sarai maganata ta yi masa zafi, amma saboda son da yake min yasa ya share maganata. Lallaɓa ni yake ƙoƙarin yi, amma wallahi a tafar na ƙi yadda, sai ma sa shi da na yi a gaba da fitina ranar ya ga tashin hankali kamar ya yi kuka. Ga wani mugun zazzaɓi da ya sa ni gaba, abin ba daɗi fa. Dalilin zazzaɓin sai da na kwana a asibiti, har na kwana 11 aka sallame ni. Muna dawowa wata sabuwa in ji 'yan caca. Ba halin na yi fitsari, idan kuma zan yi sai dai ɗiga kafin na gama. Gabana kamar an sanya min barkono. Tun ban fahimci matsalar ba har dai na je ban ɗaki na duba. Abinda idanuna ya gane min ba zan iya cewa komai ba, amma ranar na yi kuka kamar zan cire idanuna da ke kwanakin da na yi a asibiti mun shirya da yaya Imamu. Tun da ya ga na ware ya shiga rawar ƙafa a kaina, da alamu yana buƙatar ya kasance da ni. Duk sai na ji na tsani kaina, na rasa inda zan sa kaina, kuma ba zan iya faɗa masa halin da nake ciki ba. Kulle kaina na yi na barki a jikin ƙofar. Kulle kaina na yi na barki a jikin ƙofar. Ko da ya dawo ya buga na ƙi na buɗe. Ga lokacin fitsari ya sa ni a gaba, ina ta murƙususu a ban ɗaki. Har lokacin bai gama zuba ba. Sai nishi nake ko zai fita, ga uban zafi da nake ji. Bugun duniyan nan yayi na ƙi buɗe ɗakin. Ɗakin shi ya koma ya ɗauko key ya zo zai buɗe ya ji da key a jiki. Dole ya haƙura, amma ran shi ya ɓaci ainun. Tattara ni ya watsar don a tunanin shi salon raini nake ji, dan na ga ya damu da ni. Wasa-wasa muka kwashe sati kusan 2 har muka shiga na uku, wanda idan aka haɗa da kwanaki 11 da na yi a asibiti, wata guda kenan aka ɗiba. A ɓangaren shi kuwa yana ƙoƙarin ya ajiye min kuɗin kashewa ko zan yi odar abinci ko wani abu da ban gani ba. Duk da kuwa ina girka mana abinci har shi ma ya dawo ya samu na ajiye mishi. Haka rayuwar mu a London ya kasance. Ƙarshe da ya gaji da halina sai ya daina dawowa da wuri tunda ba gani na yake ba, sai ya tsiri wani lesson wa ɗalibai a makarantar har zuwa dare sannan ya dawo. Ni kuwa na lalace, na fita hayyacina, na ƙi faɗa wa kowa matsalata. Kullum cikin kuka nake, ita kanta ibadata tana cikin ƙila waƙala tunda ban taɓa nutsuwa na yi ta daidai ba. Kai, anya na yi wa kaina adalci kuwa? Daga sallah sai sallah, bana ko azkar, babu komai. Can wani sashi na zuciya ya ce min, me a ciki? Ai ba kanki faro ba. Lokaci ne, idan kika ƙara mallakar hankalin kanki za ki daina duk wannan abun da abun. Ai da yarinta a tare da ke. Da wannan huɗubar zuciya na na zauna hankali na kwance, nan kuwa na fi kowa damuwa. Hyderabad, India, kimanin wata 2 zuwa 3 kenan da suka baro gida zuwa ƙasar Hindu, amma a wannan karon za su iya cewa alhamdulillah, don da alamu kulawar Dr. Basundura ya yi matuƙar tasiri da taimakon Ubangiji, duk da bai farka ba, amma akwai alamomin nasara, inda zuciyarsa take bugawa a hankali, kuma yadda ake buƙata. Yana kwance da shuɗiyar riga da wando na majinyata, haɗi da hula. Hawaye ne ke bin gefen idanuwan shi. Shigowar Dr. Basu ta zauna a kujerar da ke kusa da gadon shi, tana kallon fuskar shi. A hankali ta matsa daidai kunnen shi ta ce, "Asad, wata rayuwa tana jiran ka, kar ka karaya, ka sa ranka da rayuwa. Duniya da faɗi take, masoyiyarka da mahaifanka suna jiran ka, kuma suna ɗaura ransu a kaina. Kar ka juya musu farin cikin su zuwa baƙin ciki mana, tashi ka sake wata rayuwa, ta yiwu wata dama ce ka samu, kuma da fatan za ka yi aiki da shi. Tashi kar ka maida musu murmushinsu zuwa zub da ƙwalla. Tashi kar ka maida iyayenka dariyarsu zuwa kukansu. Suna buƙatar ka fiye da komai. Tashi ka nuna wa duniya babu soyayya da za ta kassara ka. Wake up, Asad." Jan numfashinsa ya yi tare da buɗe manyan idanuwan shi kafin ya yi saurin rufe su, saboda baya ganin komai, dishi-dishi yake ganin su. "Thank you God," ta ce cikin farin ciki. Da farin cikin ta fita inda su Momi suke, ta riƙe hannuwansu ta ce, "Madam Bukar, ki ci gaba da addu'a, da alamun yaron ki ya kusan dawowa hayyacinsa. Yanzu aiki nake yi, ki yi ƙoƙari, ki dinga faɗa masa maganganu masu daɗi. Zai dawo normal very soon, amma kar ki ce na yi miki shishshigi. Me ya kawo wannan matsalar?"
Alhamdulillah, na gode maka da wannan ni'imar da kai min, Mami ta faɗa cikin kukan farin ciki. Kallon dokta ta yi sannan ta share ƙwallar da ta zubo mata, sannan ta shiga faɗa mata abubuwan da suka faru har zuwa yanzu da yake kwance. Ajiyar zuciya dokta ta sauke sannan ta ce, "Allah ya bashi lafiya." A sanyaye ta bar gurin. Ita kuma Mamani ta shiga ɗakin inda Dr. Basu ta zauna, nan ita ma ta zauna. Ta riƙo hannun shi tana matsawa a hankali, ta fara magana cikin sanyin murya ta ce, "Ba zan hana ka damuwa ba, domin ni ma na taɓa fuskantar makamanciyar matsalarka, amma idan ka bar wa Allah lamarin shi, zai sake baka sama da abin da ka rasa a baya. Tuna wasu abubuwa yakan sa mutum gane kuskuren da ya aikata, sannan ya gyara, ba wai ya noƙe wa ƙaddarar shi ba, domin ita takan rigaye shi tun daga ranar da aka haife ka, take biye da kai har ranar da za ka koma ga mahaliccinka. Tashi ka koma da rayuwarka, kar ka bari ita rayuwar ta yi kokawa da kai. Kashe matsalarka kafin ita ta kashe ka. Tashi ka yi amfani da damarka kafin damar ta suɓuce maka, don ita sau ɗaya take zuwa ga ɗan adam. Idan ka ga ka sake samun dama, wata damar, Allah yana ƙaunar ka cikin bayan shi, shi yasa ya sake baka damar. Asad, ita kanta rayuwa ba ta yiwuwa sai da fafatawa. Dole sai ka tashi domin a yi wannan fafatawar da kai. Shin damar za ka samu ko mene? Da sauƙi, wa ya faɗa maka komai da sauƙi ake samun shi? To sai an yi gwagwarmaya kafin ake cimma nasara. Ko ita kanta numfashin da kake zuƙarta, sai ka yi kaman kana yin kafin ka zuƙe ta cikin salama. Ka gode wa Allah da ya raya maka wata damar da ba ɗauke ka yayi ba gaba ɗaya. Shin kana ƙalubalantar ƙaddarar ka ce? Je ka cikin Suratul Ankabut ayar farko, inda Ubangiji ya saukar da ayar da ke cewa, shin kuna tsammanin ba za mu jarrabe ku ba ne? Tsammanin ka Allah bai san me ya shirya ba ne? Ya fi ka sanin komai, kuma ya raba ka da Aisha ne don ya ga ƙarfin imaninka. Tashi ka gode masa da ni'imar da ya maka. Ka ji yaro na?" Sai ta fashe da kuka, ta ma rasa da wani kalma za ta masa magana don ya san tana tare da shi. Motsi ya fara wanda ya janyo amsa kowane na'urorin da suke maƙale jikin shi. Jijjiga jikin shi yake yi. Aman marin da Neha ta yi masa tare da kalaman da ta yi masa suka shiga kai kowo a cikin ƙwaƙwalwar shi, inda take ce masa, "Ka fita a rayuwata, ka bar ni na yi farin ciki da abin da Allah ya bani. Kar ka ga bana son ka." Miƙewa ya shiga yi yana wasu sumbatu da cewa, "Kar ki min haka, ban san me ya faru da ni ba, kar ki tafi ki bar ni don Allah Naiha." Shigowar Mamani da dakta da kuma wasu nurse guda nurse suka shiga rirriƙe shi yana fusgewa. Da kyar aka tsikara masa allura a gefen hannun shi na dama. Tun yana kokawa har ya koma jagob ya zube a gadon, idanuwan shi suna rufewa a hankali har suka rufe baki ɗaya. Doctor ta kalli Mamani da take kuka ta ce, "Madam, ki bar kuka haka, nan gaba zai tashi ba tare da komai ba, normal zai farka. Ke dai ki ci gaba da bashi ƙwarin gwiwa, hakan zai bashi damar fuskantar wata rayuwar. Sai an jima." Godiya ta yi wa doctor sannan ta fita daga ɗakin. Kiran daɗin Asad ta yi a waya, bayan sun gaisa nan ta labarta masa ya tashi amma cikin damuwa. Sai dai sun masa allurar bacci. Sun jima suna magana kafin suka yi sallama da ita. Liverpool State. Kuka nake tare da riƙe marana ina birgima a ƙasa. Duk ihun da nake yana ji na, duk ya ruɗe, ya rasa yadda zai yi da ni. Abin da ya zo masa kawai ya fasa ƙofar, ai kuwa ta gurin mukullan ya fasa, sai ga ƙofar ta buɗe. Da sauri ya shigo inda nake yana faɗin, "Subhanallah, Aisha, me ke damun ki haka?" Cikin razana da mugun tsoro na ce, "Ya ƙi fitowa ne fitsarin, don Allah ka taimaka min, zan iya mutuwa." Jikin shi ne ya ɗauki rawa ya fito falo. Motar asibiti ya kira da wayar da take cikin gidan. Ko mintuna 10 ba a ɗauka ba sai ga motar. Hijab ya saka min sannan ya ɗauke ni ya ɗaura ni a gadon inda suka gungura ni zuwa asibiti. Tare da shi muka tafi. Kuka nake tare da nishi amma ya ƙi fitowa har muka isa asibiti. Duk da ni ce mai ciwo amma shi ne mai damuwar. Muna zuwa aka wuce da ni zuwa emergency room. Nan aka shiga duba dan bai ɓoye musu ba, ya ce shi baya buƙatar namiji likita ya duba masa matar shi. Kuma da ke can suna da doka da oda, take aka nemi wasu likitoci mata da ɗaya 'yan Najeriya ce, Dr. Halima Umar, da Dr. Hudalla Aswad, 'yar Pakistan ce. Tare suka shigo ɗakin nan suka rufa a kaina tare da wasu nurse mata guda uku. Ita Dr. Halima ce ta tambaye ni haka nake tun can ko lokaci guda abin ya faru. Nan na shiga musu bayani a daidai lokacin da Dr. Hudalla tare da taimakon nurse suka saka min injin zuƙa irin wannan matsalar suka zuƙo min fitsarin. Ajiyar zuciya na sauke. Kallon Dr. Halima Dr.
Hudallat ta yi kafin ta ce, "Me kike gani za mu yi mata nan gaba? Don fitsari wajibi ne ga ɗan adam." Eh, babu abin da za mu mata, saboda ai ba halitta ba ce. Ki gani mana, mu fara bincike me ya haifar da matsalar tukunna, domin ina da shakku akan toshewar gaban.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.